Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna san ka, muna san Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Allah sarki ka ce duniya ta so ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Maza mata yau suna faɗa su sai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Tare da mai
أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا، ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عزيزا حكيما. يا أيها إنا أرسلناك يقظة وأصيلا.
Karatun Alkur'ani mai girma kenan muka saurara daga bakin Alaramma Aminu Ashiru. Ubangiji Allah ya sa maraba da baki daga bakin ɗaya daga cikin ɗan kwamiti na wannan tafiya, wato Abdulrashid Garba Mukhtar.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko muna yi ma Allah mai kowa mai komai godiya da ya raya mu ya kawo mu a wannan rana ta Juma'a a wannan lokaci, domin muka taru wajen nan domin da na maru masa baya suka halarci wannan waje, da uwanmu Hajiya Jummai da abokanmu. Muna yi ma kowa fatan alheri yadda Allah ya raya ya kawo mu a wannan waje. Allah ka sa a yi taron nan lafiya, a watsi ta lafiya.
Ga bakin ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na wannan tafiya, wato Abdulrashid Garba Mukhtar, wanda ya yi muna jawabin maraba da baki, da kuma da fatan bakinmu sun ji wannan maraba da aka yi masu. Sai abu na gaba shine wanda za mu gabatar, shine jawabi ko makasudin wannan zama, wanda za mu kira sakatare na wannan tafiya mai albarka ya gabatar mana da shi, wato Abdulhakim Garba Mukhtar. Hakim Garba Mukhtar, bismillah.
Alhamdulillah. Surin abun da ya tara mu wannan wuri, mun taru wannan wuri ne domin mu gabatar da karance-karance na Alƙur'ani da kuma addu'o'i na neman fatan alkhairi da kuma fatan nasara ga shi wannan ɗan takara namu na kansila Maya North, kuma abubuwan da na rataya a kan shi.
Hakim Garba Mukhtar. Sai abu na gaba, wato shine jawabi daga bakin ciyaman na wannan yanki namu mai albarka, wato Maya North. Za mu ji irin shawarwari da gudunmawa wadda zai bayar zuwa ga wannan ɗan takara na.
Wanda Allah za shi kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kuma insha Allahu rabbi a kullum ina fahari, ina ƙara fahari akan shege na a kullum yan shegen wani gida. Sannan a duk inda za ka sami kanka, ka sami kanka abin da zai sa ka kamanta maka, kuma ka san waye wanda zai iya mutunta ka, zai iya mutunta jam'iyyar ka da al'ummarka. So akan wannan ina farin ciki da fitowar ɗan takara ta Kuma ya sani, Allah ya sani, kuma da sauran duk 'yan takarkarin da ke zuwa wurina. Ina musu kalma kusan ɗaya, amma a kullum dole ne ka ɓoye ra'ayi kuma dole ka ɓoye abin da ake so saboda al'umma. Amma saboda ya bayyana ma abokan arziki suka shirya wannan taro na addu'a na neman Allah Ubangiji ya sa shi ne za a tsayar. To ina tabbatar muku, ina tabbatar muku insha Allahu Rabbi muna kyautata zato ga Allah, Allah Ubangiji ka yi shi. Daga cikin al'amarin duk da ake ji tsoro na al'amari, Allah ya kawo mana da shi. Amma sun sani na gaya masu yanzu akwai matakin da ya dame mu. Mataki shine an samu akasosa a lokacin da aka ban ma fati ɗungurungun mai je ya hidda kantomomi da kuma supervisory councillors. Aka samu akasi na wasu local governments, manyan fatin sun ɗanyi wasu akasosan abubuwan da shi mai girma gwamna ya dawo ya yi withholding ɗin abun. Ya ce to shi kenan ma ya dissolving ɗin committees ɗin da ya yi. Wanda dama ce aka bamu suka yi misusing ɗinta. To wanda muna fata mun sani huruminmu ne mu ciyamoma da esco na waɗina. Bismillah ar-rahman. Idan Allah ya Ubangiji ya tabbatar da wannan al'amari, sun sani a duk lokacin da suka zo ina ba su dama domin kai ɗai hannu ɗai bai ɗaukar jimƙa in ji Hausa. Ina ba su shawara ɗaya ɗaya kun esco na da kuma in tara masa su kuma duk ɗan takara ta yayi shi. Abin da muke fata ga Allah, idan Allah ya ƙaddara ɗan takararmu shine, to insha Allahu Rabbi zai ɗauki abin nan cikin sauƙi. Idan kuma aka san haka ya kasance ba ni mai fata ko ba ina fata ba ne, na sani gwamnati tumbin giwa ce. Yanzu duk ire-irenmu da yawa waɗanda ke hangen har yanzu wani abu bai zo ba. So mun san mun ban mu Allah al'amu. Mu hurumin kansila namu ne, amma kun sani duk da kake mai gida kana da mai gida sama gare ka. In sun sauya daga abin da sun ka tsara, wannan akasi ne na rayuwa da aka kawo. Wanda ga yau ga labarin da baku baya an ba da daman nan ga jam'iyya ta fidda kantoma, ta fidda kansiloli. Aka yi nominating kowace local government, aka ba da mutum biyar yara mun. Wannan shi the most commonest lalurar da kansiloli ke fuskanta. Uwa uba a ce ka yi ciki ga matarka, kai za a rugomawa, yana gani yana dalilin maƙwabtaka ko kusanta da kai. Ya ce to honorable wallahi an haihu, ko kuma ga ta ce an ruga da ita asibiti. Abin da yake tunani gare ka, what are you going to do for him? Assistance. So kai kuma when you compare with abin da ake ansa shi ɗaya 'yan kwamitin kamfen na Gaula. Ina gaya muku an yi kamfen ɗinmu gida na can wurin da aka mai da ita wata private school wurin gidan Sani YS. Mun yi kwana 3 cin mu shan mu ko ce irin lalura tamu na aka kai muna. Saboda kar a samu opportunity da aka yaudare mu da wani abu aka bamu. So wanda da ƙarshe Gaula ya samu abin da yake so ga rayuwa ta kuma ya yi abin da gwargwado ya kamanta mutane. Amma ina tabbatar muku Gaula sai da ya kai wallahi tallahi yana sa hijabi da liƙabi tun kafin liƙabi ya yi suna, wallahi yana hituwa gida ne. Sannan bai hita ofis da sunan wani aiki sai ya kai ƙarfe 11 zuwa 12, by then mutane sun gama jira ne a lokacin gama su hito. So shi kenan na sani a waɗannan lokuta kansiloli kusan duk da samfan uwa uba yanzu gare ku da talauci ya shiga mutane, yunwa ta shiga mutane, to wani irin challenge za ku fuskanta? Wannan nazari ya rage wurin ku. Amma ku sani a duk lokacin da Allah ya baka muƙami, Allah ya jarabce ka na akan al'ummarka, kuma ka sani ita shi kansila daɗa supervisory Allah ya ma, Allah ya kai ka an yi primaries ka samu nasara akan kai ne kansila. Insha Allahu Rabbi na tabbatar ma idan za ka yi confrontation za ka dinga tuntuɓa, za ka samu sauƙin mulkin ka. Amma ka sani a kullum in tsoro ne ina ƙara baka shi, dole sai ka ƙara sau haƙuri kasuwa ka samu zuciyarka, sai ka ƙara aro kyauta ka ƙara samu kanka. Amma kalma guda wadda ita ce a duk lokacin da za ka yi to yi da abunka, kar ka yadda ka shiga yanayin da wasu manyan suka ciki. Don akwai references wasu ku sun sani, ba ɓaci ba ne, ba suka ba ce, wasu sun ci irin waɗannan basusa ga su sun samu nasara ga zaɓe amma sun kasa natsuwa ga rayuwarsu. Saboda haka ka yi da abun da Allah ya hore ma. Na faɗa muku a duk lokacin da kuke zuwa wurina Ina ce muku kakka zama marowaci, kakka zama almubazzari. Ma'ana ta haka zama mabaroci, kar ka zama to danƙon da wani bai iya cewa kai wani na da alheri. Alherin nan naka shi zai ƙara sa wanda bai son ka ya so ka. Sannan in ka zama da an kira ka nan, fa ka ɗauki ɗan dubun ka 5 ko 10 ka baya wa ga ƙungiya, fa wanga ya zo ba da guntun lura. To da ƙarshe lokacin da za a zo gwagwarmaya wanda a gwagwarmaya mai iya yiwuwa you are zero behind the decimal point, wanda ka zama ba ka da za ka yi kuma ƙarshen ta ba ka iya cimma buƙatar ka. Shi an manufata ga wannan kalma mafi rinjaye da nake isarwa. Saboda haka akan haka da ni haku musulmai muke, kuma masu imani da Allah, kuma masu imani da kaddara mai kyau da mara kyau, kuma wasu al'umma da suke hulɗa da ni sun san halina. In ni ce i, na ce i. In ni ce a'a, na ce a'a. So ga yahen wannan takara da waɗannan bayi ke yi, kun sani yanzu in hito in ce na yi honorable 100%, na yi committing suicide, na ɗauko ƙani na soka ma kaina. Yau da amma right off na san tana iya ci na, kuma tana isa a yi man query, kuma tana isa a ɗaukan wani mataki na siyasa wanda zai bata min suna. To wanda dai a kan tsakanina da ku da ubangijin da mun kai haka, ban yi pronouncing out na yi honorable ba. Honorable na nema ga Allah, yana nema gare mu. Kuma insha Allahu rabbi honorable da mu da kai abu guda muke. In Allah ya yi ka mun yi ka wallahi, kuma muna fata Allah shi ka. Fatar zan taƙaita a nan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hamisu Muhammad na Kwada, ciyaman mai alawar. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Oyoyo Dauda Lawal.
Yare da manya sun fito suna yau sai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo Dauda Lawal.
Allah ba Dauda, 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 Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo Dauda Lawal.
Mu Zamfarawa mun aminta yau sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo Dauda Lawal.
Honorable, ka nema wurin Allah. Babu wanda ka iya ma wani abu in ba Allah ba. In ka saki Allah ka kama wani, wallahi ka kama banza. Ka nema wurin Allah, duk abin da haka nema, nema shuran Allah. Da kasa Allah gaba, Allah zai biya ma buƙatar ka. Kuma ciyaman ya zo nan ne, ni na zo na assistant secretary, assistant na ya zo nan wurin. Ba mun zo ba ne don cewa mun yi ka. A'a. In mun zo da mun ce muna yanka, idan Allah bai yanka, wallahi ba ka samu. Mun zo ne kaga ya to moron walima ta ƙarfafa ma gwiwa. Duk wanda ya gayyace mu cikin takarkaru za mu taho. Duk wanda ya gayyace mu, ko cikin mutanen ka ne sun gayyace mu sun ka ce mu taho, fati ne, fatin PDP ne, za mu taho kuma za mu yi murna. Don duk wanda ya ce yana son ɗayarka to yana son ka. Duk wanda ya ce yana son gidanka yana son ka. So in ka nema wurin Allah, babu wani wanda ya isa ya ma wani gargara. Ina kira da honorable, kuma magana ta biyu, ina kira ga honorable cewa gakka dogara da cewa a'a ciyaman na yanka ko sakatare na yanka. Da Allah ku dan saurara. Gakka dogara da cewa ciyaman na yanka ko sakatare na yanka. Dogara da Allah ka yanka. Dogara da Allah ka yanka. Ni classmate ɗinka ne, duk da yake na baka shekaru 2 ko 3. Yawa, na ba shi shekaru 2 ko 3 da ƙarewa. Ciyaman babanka ne, Abbas makwabcinka ne. To ga ka ɗauki cewa a tunda kana haka nan duk muna yanka 100%. A'a, Allah shi ka yanka. In Allah na yanka, wallahi in mun ci ba mu son ka, wallahi magana banza ce. Da ƙarshe ina ma fata alheri, Ubangiji Allah in ka yi alheri gare mu nan mayan, Allah shi baka. Idan ba alheri ba ne, Allah shi musanya shi baka abin da alheri.
Marhaba bika mai na'am da kai Dauda ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo Dauda Lawal.
أعيننا واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ya Ubangiji, ka san makasudin taron mu a nan, kai muke nema gare ka ya Allah madaukakin sarki. Allah ka biya mu bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, wannan kansila da ya hito idan shi ne ya zama alkhairi gare mu, Allah ka tabbatar da shi. Allah Ubangiji ka tabbatar mu da shi ya Allah. Allah Ubangiji ka sanya ya zama alkhairi gare mu. Allah Ubangiji ka bashi sa'a da nasara ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah muna tawassuli da sunayenka tsalkaka masu tsarki, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka tabbatar da shi. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu Allahu ar-Rahmanur Rahim al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir al-Khaliq al-Bari' al-Musawwir al-Ghaffar al-Qahhar al-Wahhab ar-Razzaq al-Fattah al-Alim al-Qabid al-Basit al-Khafid al-Rafi' al-Mu'izz al-Muzil as-Sami' al-Basir al-Hakim al-Adl al-Latif al-Khabir al-Halim al-Azim الغفور الشكور الولي الحميد المحيي المميت الحي القيوم الواجد ماجد واحد الصمد قادر المقتدر المقدم الأخير الأول الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك ملك ذو الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا مالك يا مالك يا مالك يسرنا يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك.
Za a gabatar da addu'a ne muka saurara daga bakin an rama wannan tafiya, wato an rama Yusuf Usman, da fatan Allah ya saka maka da mafi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Honorable Suleiman Adam Asalafi domin ya ce wani abu. Honorable, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, chairman na wannan yanki tare da sakatare, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikanin gaskiya ina matuƙar godiya da kuma abokaina da sun ka shirya wannan addu'a a gare ni domin fatan alkhairi. Ina matuƙar godiya. A chairman, ka bani shawara tare da kai da sakatare, kuma insha Allah za a amfani da wannan shawara taku domin mu ga mun cimma abin da muke so. Kamar da kun ka ce, mu ba mun yi wannan abu ne domin burin mu ko wani abu namu. In Allah ya yi mu za mu rungumi hannu mu yi abin da Allah ya ce mu yi. In kuma Allah ya ba mu iko ba, to za mu haƙura kuma mu je mu ci gaba da wani abu. Insha Allah ina matuƙar godiya da kowa da kowa da abokaina da kowa da kowa. Ina matuƙar godiya waɗanda na shirya wannan abu domin su ga cewa sun faranta min rai, to ina matuƙar godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wannan abu da muke yi, Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ya sa muna da rabo a cikin wannan abu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ciyaman, saurara don Allah. Ciyaman, kamar yadda kan faɗi, waɗanga yaran da ka gani, waɗanga matasan, za ko ka ne masu ɗiban masu. Wallahi na tabbata waɗanga komi suna iya yi, insha Allah, insha Allah. In dai game da yankin area su ne maya, komi suna iya yi.
Yau kowa sai tasowa ya kai yana cewa yana da magana. An rama Jamilu Hajji shi ma ya ce zai ƙara cewa wani abu, sai a ɗan takaita saboda lokaci.
A kamar yadda babana a Alhaji Hamisu na Kwada ya yi bayanai, alal hakika na ji daɗin su sosai, wa'inda ko da mahaifi ne wani lokaci da bayanai a kan abin da faɗi kenan. Abu na biyu, babban makasudi da ya sa Suleiman Alhaji Adamu yake neman takarar kansila ta Mayana, idan mun duba kaf tun daga Takace ne abin da ya kasa ba yin siyasa, kowane yake an duba ci gaba. To amma idan ba a samu matasa ire-iren mu mun ka shiga wannan siyasa, to ba da za a ci gaba. To kuma bisa haka shi bayanan da Baba Alhaji Hamisu ya yi, bi izinin lahi muna da yaƙinin zai ƙarfafa muna mu tayar da siyasa da yanke Takace har zuwa Isiya kuna mai kahin shi ne. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda za mu kawo su ba sosai wani suna tabbatar da haka kuma ya kasance shi ne. Idan aka yi tun daga takace ne har ƙasa ruwan sha ma ba su. Idan in ba huɗu ko da kasance aka samu fara ba. Idan ka duba ɗalibai waɗanda ba za su a makaranta wallahi ba su. Amma ni na san duk da ba su inganta ba, Suleiman ya sha muka kuɗi yana ba ya su je makaranta ba ta da kuma haka. Na sani akwai ɗaliban da yana biya musu kuɗin wata ga wata islamiyya ba tare da ba sai haka ba. Insha Allah wannan abubuwan dai muna bisa da ikon Ubangiji Allah ya tabbatar da abu a kan haka. Allah ya